Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanku da kasancewa da mu a wannan lokaci wanda muke kawo muku magunguna don taimakon al'umma. To ‘yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, a yau za mu kawo muku sirri na neman ɗaukaka, neman fatahi, neman jari, neman jalabi. Ga waɗanda suke kasuwanci amma kuma ba sa samun riba sosai, ko kuma wanda idan ya juya kuɗi baya samun alkhairi, ko kuma baya samun kwastomomi na ciniki. Ga duk mutumin da yake son kasuwarsa ta haɓaka, ya samu jari mai ƙarfi, ya samu manyan kwastomomi masu zuwa siyan kayansa, ko kuma wanda ba shi da sana'a yana so ya samu sana'a ko jari, to wannan aiki shi ake aiwatarwa. To amma kar ku manta, idan yanzu ne farkon zuwanku wannan gida, ku daure ku danna min alamar liking a jikin wannan bidiyo, sannan kuma ku share ga 'yan uwa da abokanai su amfana da wannan fa'ida da muke kawo muku. To yadda ake yin wannan addu'a za mu yi muku bayanin ta. Farko abin da ake yi bayan sallar asuba, bayan ka idar da sallar asuba, za ka zauna, za ka karanta Fatiha ƙafa 101. Ma'ana suratul Fatihatul Kitabu za a karanta ƙafa 101. Bayan an kammala karanta ta, sai a karanta iza ja'a nasrullahi wal fath, ma'ana za a karanta suratul Nasri, yawwa, ita ma za a karanta ta ƙafa 101. To bi iznillahi wannan lazimi a duk inda kai sallar asuba za ka yi wannan lazimi, bayan ka idar sai ka yi addu'a, sai ka shafa. To in Allah ya yarda, in dai ka yi da niyyar harkokinka su samu haɓaka, ka samu ɗaukaka, ka samu jari, ka samu ciniki, to za ka yi mamaki. Ko mutum ba shi da sana'a, bi iznillahi idan ya yi wannan, za ka ga a wannan yinin ko a wannan ranar manyan alkhairai na kuɗaɗe suna shigowa hannunka. Ko da ya kasance mutum yana neman sana'a ba shi da jari, to in dai ka yi wannan aiki, bi iznillahi za ka samu fatahi. In dai ka yi wannan addu'a da muka gaya muku, insha Allahu wannan sirri gwadajje ne. ‘Yan uwa, a daure a yi share ga ‘yan uwa ga abokai su amfana da wannan fa'idodi da muke kawo muku. Don neman ƙarin bayani akwai namban mu ta WhatsApp da za mu ajiye muku ita. Duk wanda yake neman wani ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu. To da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Salamu alaikum.